نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يطلق كل منهما على الآخر. Da Larabci akan caccanza su da gangan. Kana iya kiran albai'u da ashira'u, ko ka kira ashira'u da albai'u, babu laifi. Don haka in kana duba hadisan manzon Allah da ayoyin Alkur'ani, zaka ga kalmomi na albai'u wa shira sukan caccanza ma'ana. Wani lokaci kalma ta albai'u sai ta ɗauki ma'anan ashira'u, wani lokaci kalma ta ashira'u ta ɗauki ma'anan albai'u. Yutlaqu kullum minhuma alal akhar. Ibn Hajar ya ce wa ajma al muslimuna ala jawazil bai'i, duk musulmai sun yi ijma'i akan cewa saye da sayarwa halal ne. Shi yasa malamin nan ya ce wa alam, ka sani, anna shira'a wal bai'a halalun, saye da sayarwa halal ne. Kuma akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta cinikayya. Akwai hikima wato ta halalcinsa a shari'ar musulunci, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar, ya ce li'anna hajatal insan ta ta'allaku bima fi yadi sahibihi galiban. In ka dubi yadda muke zama a duniyan nan, ba komai kake so kake samu ba. Akwai abin da kana son shi amma ba ka mallakan shi. In ba ta hanyar ciniki ba, da babu yadda za a yi ka mallaki wannan abin. Kana so, mai abin ba zai baka ba. Sai Allah ya halatta in kana da kuɗi ka bashi, shi kuma ya baka kayansa. Wannan sai zama wani sauƙi ne na almubadala, ta inda za a samu musanyi tsakanin mutum da mutum, za ka mallaki abin da kake buƙata. Shi ne Ibn Hajar ya ce wa sahibuhu qad la yabzuluhu lahu. In ba ta hanyar saye da sayarwa ba, in ka roƙi mutum abu yana iya kin baka. Ka ce wani ba ni abin nan ina buƙatar sa, sai ce a'a, ba zan bayar ba. To amma sai Allah ya halatta cinikayya, halalcin ciniki sai ya zama wata albarka ce babba ga rayuwar musulmai. Tashri'ul bai'i wasilatun ila bulughil gharad min ghairi harajin. Kana da wata buƙata, wannan buƙatar kana iya cin mata ta hanyar saye da sayarwa. Mu ci gaba. Malamin ya ce ka sani saye da sayarwa halal ne idza bi'a fi aswaqil muslimina, idan an yi wannan ciniki a kasuwannin musulmai. A wani littafin aka sa idza ma bi'a, wannan littafin kuma aka sa iza bi'a kawai, duk ma'ana guda ce. A ɗaya littafin ya ce ma bi'a ala hukumil kitabi wal islam was sunna, amma a nan ya ce ala hukumil kitabi was sunna, in dai an yi cinikin akan hukuncin da ya zo cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Wato saye da sayarwa halal ne, amma akwai sharadi. Sharaɗinsa shine ya kasance an yi shi akan tsarin al-islam, shine alkitabu was sunna. Kar a saba dokar Allah. Allah ya halatta saye da sayarwa, ya halatta cinikayya, amma halaccin yana tare da sharaɗi, ya kasance yana kan hukuncin alkitabu was sunna. Ya ce min gairi an yadkhulahu tagrirun, ba tare da rudu ya shiga cinikayyar ba. Kada a samu rudu. Idan aka samu rudu, to alamar caca ta shigo kenan.
Za a rudi wani. Wato a ka'ida ta cinikayya ana ciniki ne bisa ga yarda. Innamal bai'u an tarabin, wanda shi Allah ya faɗi haka, manzon Allah ma ya faɗa. Ciniki ana yin sa ne akan yarda, yardan mai saya da yardan mai sayarwa. Da zaran an samu rudu a ciki, to wannan cinikayya ta zama haram. Shi yasa ya ce tagarirun, kada a samu rudu, au zulmin, au zulmun, ko a samu zalunci, au gadurun, ko a samu warware alkawari. Algadur shine naqabul ahadi. Au khilafun lil qur'an, ko cinikin ya zama ya saba ma hukuncin alqur'ani. Au khilafun lil ilmi, ko ya saba ma tsarin ilimi. Wannan shine bayanin sa akan matsala ta cinikayya. Yana tabbatar mana cinikayya halal ne, amma ka'idar ta a yi ta akan tsarin alkitabu was sunna. Za mu yi magana abubuwa guda bakwai akan matsalar nan kaɗai da ya kawo, insha Allah. Abu na farko, asali cinikayya tana zuwa ƙarƙashin fiƙihu ne. Me dalilin da ya sa malamin na ya ɗauko maganar ciniki ya kawo cikin littafin aƙida? Me hikimarsa? Abin da ya sa ya kawo maganar cinikayya a gefen aƙida, saboda ya karantar da mu aƙidar Ahlus sunna ta bambanta da aƙida ta sufaye. Saboda a zamaninsu wannan aƙida ta sufanci take tashi a wancan zamani. Alladhina ta'abbadu bi tarkil bai'i wa shira. Domin aƙida ta sufanci ta fara daga ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku daga hijirar manzon Allah. To kaga daidai lokacin da al-Imam al-Barbahari suke raye kenan. A wannan lokacin aƙidar sufanci take tashi. A daidai wannan lokaci su kuma waɗannan malamai suke ta rubuta littafi don su tabbatar maka ga wani abu da ya fito, wannan abin fa ya saba ma sunnar Manzon Allah. So a wancan lokaci aƙida ta sufanci sun mai da watsi da ciniki a matsayin ibada. Wa hajrul aswaq, ƙaurace ma kasuwanni. Akwai waɗanda suke ganin duniyar gaba ɗaya ya kamata a batta. Tarkul kasbi huwal aslu, ka yi watsi da sana'a shine asali, kar ka riƙi wata sana'a a rayuwarka. Wa annal kasba kulluhu mudi'atun lil waqti, ɓata lokaci ne mutum ya kama sana'a ko ya riƙi kasuwanci. Ya ta'abbaduna bidhalika kama fa'ala al-ubbadu al-awa'il alladhina saru budhura sufiyya. Asali malaman sufaye na farko su ne waɗanda al-Imam al-Barbahari yake magana a kansu, wanda wannan ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku kenan, wanda ta kai ga da yawa suka koma abin da ake kiransa khalwa. Khalwa shine mutum ya ƙaurace ma duniyar gaba ɗayanta, ya killace kansa sai bautar Allah. Akwai malamin da ake kiransa Abul Qasim ibn al-Wazir Muhammad ibn Ibrahim al-Yamani, yana da littafi muhimmi mai suna Al-Awasimu wal Qawasimu fi Zabbi an Sunnati Abil Qasimi. Gaskiya littafin yana da kima. Shekararsa 621 rabonsa da duniya a yau. Wannan malami, malamin Yaman, ya rubuta ne saboda tantance halaye na musulmai waɗanda suka dace da sunnar Manzon Allah da waɗanda suka saba ma sunnar Manzon Allah. Wallahi littafin yana da muhimmanci. Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim, a mujallar na 9, shafi na 366, ya yi magana kan sufaye, abin da suka fitar da shi na ƙauracewa mu'amala gaba ɗayanta. Idan ana maganar mu'amala kuwa, cinikayya, kasuwanci yana shigowa. Da yake daidai lokacin zamanin su al'imam Ahmad bin Hanbal kenan, za ka ga bayanan al'imam Ahmad a littafai da yawa. Akwai misali littafin Ibn Rajab, Jami'ul Ulumi wal Hikam, mujallar na 2, shafin 505. Ibn Rajab ya yi magana a kai bayanan al'imamu Ahmad game da aƙida ta sufanci a wancan lokaci. Haka nan akwai littafin Masailul Imami Ahmad, riwayar ɗan al'imamu Ahmad bin Hanbal, shine Abdullah bin Imami Ahmad, Allah ya musu rahama. Yana da littafi Masailul Imami Ahmad.
Matsala ta 1624. Haka nan akwai al-masail war rasail al-marwiya an al-imam Ahmad fil aqida na al-imam Ahmad bin Hanbal, mujallal na biyu, shafi na 233. Akwai yaron al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ana ce masa Salihu bin Ahmad, ya ce an tambayi baban shi, shine al-imam Ahmad bin Hanbal, ya ce wa ana shahidun, ina wurin, an ƙaumin la ya'malun, ga wasu mutane da suka yi watsi da sana'a gaba ɗaya, babu ruwansu da sana'a, babu ruwansu da kasuwanci. Idan an tambaye su sai su ce nahnu mutawakkiluna, mu masu dogara ne da Allah, don haka bautar Allah kaɗai za mu. Me kake gani? Ana tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal. Faqala, sai al-Imam Ahmad ya ce ha'ula'i mubtadi'atun, ai waɗannan sun kirkiro bid'a. Mutum ya ce ya daina sana'a gaba ɗaya, ya killace kansa domin bautar Allah. Al-Imam Ahmad ya ce ha'ula'i qaumu sau'in, waɗannan ba mutanen ƙwarai ba ne. Yuriduna ta'atilad duniya, suna nufin a yi watsi da duniyar gaba ɗayanta. Kuma inda za ka bi waɗannan littafai da dinga kirgawa, za ka samu maganganun malamai na farko da yawan gaske, kamar yadda al-Imam Barbahari shi ma ya kawo mana muhimmancin kasuwanci da kuma sana'a a rayuwar musulmi. Akwai Sufyan bin Uyayna. Sufyan bin Uyayna tsakaninsa da manzon Allah bai wuce shekara 184 ba, shekararsa 1245 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Shi ma haka ya faɗa, kamar inda al-Imam Ahmad ya faɗa, duk wanda zai yi watsi da duniya gaba ɗaya ya ce bautar Allah ɗaya zai yi, to wannan ya bar sunnar Manzon Allah. Kuma duk waɗannan malamai suna kiran su mubtadi'a. Mutumin da zai haka ya kirkiro bid'a, wanda zaka samu a littafin Ibn Muflih al-Maqdisi, Al'adabu Shar'iyya, mujallar na 3, shafi na 269. Kuma wannan aƙida ta daɗe da bayyana. Aƙidar sufanci tana cikin aƙidun da suka fara bayyana tun sahabban manzon Allah suna da rai, domin daga zuhudu, fahimtar az-zuhudu, daga nan aka fara nisa har da abin ya zamanto aƙida mai zaman kanta. Don haka yasa malamai suka yi rubuce-rubuce da dama. Misali, akwai al-Imam Ash-Shatibi. Al-Imam Ash-Shatibi shekararsa 653 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Yana da littafai, daga ciki akwai Kitabul I'tisam, a mujallar na farko, shafi na 266, ya kawo labarin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Tun zamanin Sayyiduna Ali aka fara samun irin wannan tunani na cewa mutum ya yi watsi da duniyar ya koma bautar Allah kadai. Wani malami da ake kiransa Arrabi'u bin Ziyadin Alharithi, Arrabi'u bin Ziyadin Alharisi, ya ce ma Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya ce u'udini ala akhi Asim, ya amiral muminin, ina so kamin agaji, ina da wani dan uwa sunansa Asim, kamin agaji akan wannan dan uwa nawa. Sayyiduna Ali ya ce ma baluhu, me ya same shi? Sai ce labisal iba'a yuridun nusuka, ya yi watsi da duk wani kaya, tufafi mai kyau na ado, ya watsar da shi. Saboda haka ya ɗauko wani tsumma ya yafa, ya ce shi daga yanzu banda bautar Allah ba abin da zai, ba kasuwanci, ba sana'a, ba komai, ya ce shi bautar Allah kawai zai. Zamanin Sayyidina Ali shine shugaba. Faƙala Aliyun radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali ya ce alayya bihi, je ka zo min da shi. Fa'utiya bihi, aka zo da shi, sai ya gan shi ko a wannan siffa da ɗan uwan ya faɗa mishi, a siffar da Arrabi'u bin Ziyad ya gaya masa Sayyidina Ali. An zo da Asim mu'taziran bi'iba'a murtadiyan bil ukhra, ya ɗaura tsumma guda ya yafa ɗaya, duk kayan nashi tsummo kara ne. Saboda ai in mutum zai yi kwalliya to ya sa duniya a gaba, shi ba ruwansa da duniyar. Sha'asar ra'asi wal lihiya, kan nashi a birkice, gemunsa babu tsifa. Ana kawo shi gaban Sayyidina Ali, fa abbasa fi wajhihi, Sayyidina Ali sai ya daura fuska, ganinsa bai ji daɗi ba. Ya ce masa wai haka, amma stahayaita min ahlika, ya ce yanzu kai kana da mata? In ji Sayyidina Ali. Ce yana da mata. Ya ce baka jin kunyan matarka, wa zai ciyar da ita?
Amma rahimta waladaka, baka da yara? Yace ina da yara. Ce baka tausayin su? In baka yi sana'a baka yi kasuwanci ba, wa zai ciyar da su? Atara Allah abaha laka tayyibati. A Qur'ani Allah ya ce ya halatta abubuwa masu daɗi. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi, inji Allah. Wa ya haramta kyawawan abubuwan da Allah ya fitar a duniya? Wa ya halatta abinci mai daɗi, inji Allah? Wa ya haramta? Shine Sayyidina Ali ya ce kana ganin Allah zai halatta maka duniyar wa huwa yakrahu an tanala minha shay'an, alhali Allah bai son ka ɗauka? Bal anta ahwanu ala Allah min zalika. Sai ce masa to ka karanta Alqur'ani kuwa? Ka karanta Suratul Rahman? Sayyidina Ali sai ya ɗauko mishi Suratul Rahman, ya ce wal arda wada'aha lil anami. Duniyar Allah ya aje ta ne don ɗan adam. Duniyar gaba ɗayanta ya aje ta ne don ɗan adam. Sannan sai ya dinga ƙirga ni'imomin da Allah ya sa a duniya don ɗan adam. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmami wal habbu dhul asfi war raihani. Ya dinga ci har ya kai inda Allah ya ce yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Hatta lu'lu'u da murzani da ake fitarwa daga teku duk ɗan adam ne. Sayyidina Ali yana ta kirgawa, sai ce afatara Allah abaha hadhihi li ibadihi, yanzu kana ganin waɗannan duk Allah ya halatta su ga bayi. Ai inda baya so da bai halatta ba, tunda har Allah ya halatta su ga bayi, to abinda Allah yake so illa liyabtaziluhu wa yahmadullah alai. Duk mota da zaka iya hawa ka hau, tufafi da zaka iya sawa ka sa, me Allah yake so? Sayyidina Ali ya ce yahmadullah alai, kai ma Allah godiya. Ba wai ni'imar ce Allah bai son ka samu ba, inda baya son ka samu da bai kawo ta duniya ba. Abinda ma Allah ya ce duk ni'imar da ka gani a duniyar nan an yi ta don mumini ne. Duk ni'ima za ka yi mamaki, a ce Turawa suke kere-kere, ai wahala suke, sai sun gama kerawa musulmi ya hau ba wahala. Sannan kuma Allah ya ce a lahiran babu nasu rabo a gidan aljanna. Kaga a duniyar hidima suke wa musulmi, khalisatun. Allah ya ce wannan na lahira an keɓe don masu imani kawai. To shine al-Imamu Shatibi da ya kawo misali da wannan bayani na Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa kaga tun dadewa, tun zamanin sahabbai suna da rai, an samu waɗanda ke da irin wannan fahimta, ka yi watsi da duniyar gaba ɗayanta ka fuskanci bautar Allah. Ya ce fata'ammalu kaifa lam yutalibu Allahu al-ibada bi tarkil malzuzat. Allah bai ce bayi su yi watsi da ni'ima ba, Allah bai ce a yi watsi da abinci mai daɗi ba, Allah bai taɓa faɗin haka ba. Me Allah ke nema? Inna ma talabahum bi shukri alaiha. Abinda Allah ke nema gurinka shine kamar godiya. Kuma ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode in daɗa ƙara muku. So ba wai ni'imar da Allah ya fito da ita ya ce a daina ɗauka ba, la. Falmutaharri lil imtina'i min tanawuli ma abahahu Allah min ghairi mujibin shar'i. Idan mutum yana ƙoƙarin ya haramta abin da Allah ya halatta, sai ce mufta'itin ala shari'i, kamar mutum ne yake cin gyara, kamar yana cima Allah gyara. Don Allah shi ya halicci duniya, sai kake ganin ai gudun duniyan shi yafi, wato kana yi ma Allah gyara don me ya halicci duniyar ba. So ba wai nisantar duniya shine muhimmi ba, yanda ka tinkari duniyar shine abin lura. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce a kai, musamman akwai Ibnul Jauzi, wanda littafinsa ana samunsa kusan a ko'ina, mai suna Talbis Iblis. Wannan littafin yana da kima. Ibnul Jauzi shekararsa 846 rabuwansa da duniya. A littafin sai da ya yi shafi 100, sama da 100 a kan kurakurai da suke cikin aƙidar sufanci, wanda daga ciki akwai abin da ya shafi ƙaurace ma kasuwanci gaba ɗayansa. To wannan dalilin yasa al-Imam barbahari ya kawo matsala ta kasuwanci a littafin aƙida, saboda ya nuna maka Ahlus sunna suna ta'ammuli da kasuwanci, ba sa haramta shi domin Allah ya halatta shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu wanda ya kamata mu sani, shi kasuwancin nan duk abin da Allah ya halatta ba shi kaɗai ba. In ka dubi shari'ar musulunci, duk abin da Allah ya halatta akwai hikima.
Kamar yadda Ibn Hajar ya yi bayani a farkon darasi, mun kawo misali da abin da ya faɗa game da wato hikimar da ta sa aka halatta kasuwanci. Hikimomin suna da yawa. Daga cikin hikimomin kasuwanci wanda mutane da yawa ba su lura da shi ba, kana ɗauka musulunci ya yaɗu a duniya ne ta hanyar jihadi kaɗai. La, wallahi akwai sassan duniya da kasuwanci ne ya kai Islam, ba jihadi ba. Daga cikin waɗannan sassa kuma har da yammacin Afirka. Yammacin Afirka da kake gani, abin da ya kawo Islam kasuwanci, wanda wannan ya samu littafai da yawa da aka rubuta fi amaliyyati nashr al-islam fi Sudan al-Garbi kama fi gairiha min al-manatiq al-ifriqiyya. Ba ma yammacin Afirka ba, akwai sassan Afirka da yawa waɗanda Islam ya tafi ne ta dalilin 'yan kasuwa kawai. Saboda haka za ka samu akwai littafin Muhammad Abdulgani al-Ashkar, sunansa Kitabu Tujjari Tawabil fi Misra. Akwai littafin Abdullahi Salim, sunan littafin Ifriqiya Junubu Sahara, kudancin Sahara, yaya musulunci ya yaɗu a gurin, wanda ya kawo al'alaƙatu tijariya baina manatik junubi Sahara wa khassa mu'amala ta kasuwanci da ke tsakanin Masar zuwa kudancin, zuwa yammacin Afirka, wanda ya shafi har zuwa yankin Borno, Kanam, zuwa yankin Hausa. Karka ɗauka zuwan Shehu Usmanu ne musulunci ya zo. Kafin Shehu Usmanu ya zo, musulunci yana ƙasar Hausa. Saboda haka musulunci ya daɗe, 'yan kasuwa kuma su suka dinga yaɗa shi. Wanda akwai ma littafin da Professor Shehu Galadanci ya rubuta musamman mai suna Kitabu Harakatin Lugatul Arabiyya wa Adabi Hafi Najeriya. Shi ma a littafin ya yi magana sosai game da tarihin zuwan musulunci yammacin Afirka, wanda a nan ya kawo misalai hatta da littafai da aka rubuta waɗanda suke nuna 'yan kasuwa sun taimaka wajen yada addinin musulunci a yammacin Afirka. Kuma ba nan yammacin Afirka kaɗai ba, hatta gabacin duniya. Na'am, musulunci ya tafi ta yaƙi wasu ƙasashe, amma ba duka ba ne. Kamar misali, akwai littafin da ake kiransa Muruju Zahab wa Ma'adinul Jauhar, littafin Al-Mas'udi, da kuma wani littafi da ake kiransa Al-Usulu Tarihiyya lil Hadarati Al-Arabiyyah Al-Islamiyya fi Sharq Al-Aqsa, a littafin malami ana kiransa Faisal As-Samir. Ya kawo misalai ta yadda 'yan kasuwa suka kai musulunci gabacin duniya, can makura ƙasar Rasha. 'Yan kasuwa ne musulmai su suka yada Islam ta wannan sassa. Akwai ma littafin da ake kiransa Tarihul Islam fi Afirikiya wa Junubi Sharqi Asiya, wanda a shafi na 321 ya ba da misalai da sassa daban-daban waɗanda musulunci ya isa a nan duniyar ba ta hanyar jihadi ba. To wanda za ka ga, za ka shiga sassa a ƙasan nan ka ga musulunci, sai ka ɗauka ya aka ya je, ba da yaƙi ba ne. 'Yan kasuwa sun taimaka wajen yaɗa addinin musulunci a waɗannan sassa. Don haka ba wai jihadi ba ne da makami kaɗai ta hanyar da musulunci ya yaɗu. Akwai hadisin Ka'ab bin Ujra, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bada wani labari mai armashi. Ya ce, marra alayyan nabiyu, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ni, lokacin baya musulunci. Fara'a ashabun nabiyyu fiya jalda wa nashata. Lokacin da Annabi ya wuce yana tare da sahabbai, wanda kuma yana iya yiwuwa lokacin yana musulmin, amma dai baya harka ta, ba a tafiya jihadi da shi. To sai zama Ka'ab bin Ujra yana da ƙira ƙaƙƙarfa ne, lafiyayye. Lokacin da Annabi ya wuce shi da shi da sahabbai, sai sahabbai suke cewa, kai, law kana hadha fi sabilillah, wannan ƙato da yaƙi za a je da shi da an ci riba, ga shi ƙaƙƙarfa, ina ma a je yaƙi da shi. Shine sai manzon Allah ya ce, au, wato idan mutum yana da ƙarfi sai ya tafi yaƙi zai samu ladar fi sabilillah?
Manzon Allah ya ce in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran, idan wannan da kuke faɗa ƙaƙƙarfa ya bar gida ne saboda ya nemi abinci ya kai ma 'ya'yansa a gida ƙanana su ci, manzon Allah ya ce fa huwa fi sabilillah, to shi ma yana tafarkin Allah. Manzo Allah ya ce wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini, idan ya bar gida ne ya taho saboda yi ƙoƙari ya samu abin da zai ciyar da iyayensa tsofi tukub, ba wanda ke kulawa da su in ba shi ba, in dai abin da ya sa ya bar gida kenan, manzo Allah ya ce fa huwa fi sabilillah, shi ma dai yana tafarkin Allah. Manzo Allah ya ce wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, kai idan ma ba shi da iyali, babu iyaye, ya bar gida saboda ya yi ƙoƙari ya samu abin da zai ciyar da kansa shi kansa, ya uffuha, don ya tsare mutuncinsa, manzo Allah ya ce fa huwa fi sabilillah, shi ma dai yana tafarkin Allah. Wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakhara, amma idan ya bar gida ya nuna mutane ƙaƙƙarfa ne shi, ko ya nuna mutane ya iya sana'a da alfahari, sai manzo Allah ya ce fa huwa fi sabili shaitan, to wannan yana tafarkin shaitan. Wanda hadisin al-Imam Tabarani ya kawo shi a littafansa guda uku, al-Kabir da al-Awsat da kuma as-Sagir, yana Sahihul Jami' Sagir hadisi na 1428. Wannan yasa da yawa malamai suka gane ashe ba wai ka ɗau makami ka tafi yaƙi ne kaɗai hanyar da kake iya samun ladar tafiya a hanyar Allah ba. Sai 'yan kasuwa suka gane ashe da kasuwancin za su samu albarkar da mai jihadi da makami yake samu a kasuwancin nasu. Saboda haka yasa a wancan zamani 'yan kasuwa suka gane akwai hanyoyi na samun albarka a addinin musulunci, ba sai ka ɗau makami ba. Wallahi da kasuwancinsu suke yakan zukatan bayan Allah, da kasuwancinsu, mu'amala kurum. Idan aka taho gari, kafirai suka ga irin mu'amalar 'yan kasuwan, ba a tallata ba, da kansu suke karɓan addinin musulunci, wanda a dalilin haka musulunci ya yaɗu hatta yammacin Afirka, saboda suna riƙe da aƙidar su, mu'amalar su ma tana tafiya da aƙida. Wanda nan al-Imam Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, juz'i na 7 shafi na 98, sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, ya ce ma'anahu arada biha wajhallahi ta'ala. Babban abin da ake so da kai shine ka riƙa kulla niyya duk abin da za ka yi, mu'amala ka ya zama akwai niyya. Duk sana'ar da kake, wannan sana'ar, kamar yadda al-Imam al-Barbahari ya faɗa, ka gudanar da ita akan hukuncin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, kuma ka riƙa kulla niyya wannan abin da kake ibada ne, ba wai kana wahala ne kawai ka samu kuɗi ba. Na'am, ka shiga kasuwa ka saya ka sayar, kana ganin wahala ce, ibada ce domin Allah ya halatta. In ka yi ta hanyar da Allah ya halatta, to annabi ya ce da kai da wanda ya tafi yaƙi ɗaya kuke. Saboda haka akwai buƙatar ka ƙulla niyya. Saboda haka yasa al-Imam Nawawi ya ce fala yadkhulu fihi man anfaqaha zahilan, wanda ya bar gida da safe ya tafi nemo abinci ya kawo ma iyali, shi tunaninsa kawai dole ya ba iyali, baya tunanin ibada ce, to babu lada gare shi. Saboda haka yasa ko ruwa za ka saya ka kai gida, ka riƙa ƙulla niyyar ibada ce. Duk abin da za ka yi domin iyalanka, ka riƙa ƙulla niyyar ka samu lada a kai. Saboda haka yasa ya ce walakin yadkhulul muhtasib wa tariquhu fil ihtisab. Ya za a yi ka samu ladan haka? Yanda za ka samu lada shine an yatadhakkara annahu yajibu alaihi al-infaqu ala zawja wa atfali auladihi wal mamluki wa ghairihim. Lokacin da zaka bar gida zaka tafi neman abinci, tunaninka shine Allah ne ya wajabta ka ciyar da iyali, Allah ne ya wajabta ka ciyar da 'ya'yanka, Allah ne ya wajabta ka taimaka musu. Ka riƙa tunanin ibada ce wanda ta zo cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Sannan kana fatar wannan ibada da kake za ka samu lada a kai. Matukar kana da wannan tunanin, to za ka samu lada. In babu wannan tunani, babu lada, saboda ya nuna kana yi ne ba don shari'a ba. Don haka duk mutumin da aka ce yana da wata sana'a, wannan sana'ar ya inganta ta akan hukuncin Allah da sunnar Manzon Allah.
Wallahi yana samun lada a kanta. Kada ya zo cikin bayanin al-Imam Shatibi, littafin al-I'tisam: albai'u wan nikahu wa shira'u wa talaqu wal ijaratu wal jinayatu kulluha adiyun. Aurenka, cinikayya, hatta saki, hatta saki in za ka yi shi ka kulla ibada ce. Saki ne kai amma an rubuta maka lada, saboda ai ka bi hukuncin Allah da kuma hukuncin manzon Allah. Saboda haka yasa in ka yi wani sakin sai a ce ka samu zunubi. Me yasa? Saboda baka bi tsarin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah ba. To idan ku za a rubuta ma zunubi saboda ka saba ka'ida, wanda ya dace da ka'ida kaga zai samu lada kenan. Shine ya ce da aurenmu da cinikayyarmu da saki, hatta wato abin da ya shafi al'ijarat, wanda shine jinga ko dago, leburanci, duk waɗannan da kake gani ibada ce muke yi. Kulluha adiyun li'anna ahkamaha ma'qulatun ma'ana wala budda fihi min at-ta'abbud. Duk abin da Allah ya ce ga yanda za a yi shi, to in ka yi shi ko akwai lada a kai. Saboda haka hatta leburanci shi kansa ibada ne, in kana yin sa akwai ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa mutum zai samu. Hiya muqayyada bi umurin shar'iyya la khiyarata lil mukallaf fiha. Saboda Allah ya tsara komi, kasuwanci ga yanda za a yi, aure ga yanda za a yi, saki ga yanda za a yi, kodago ga yanda za a yi, baka da zaɓi. Yanda Allah ya ce a yi dole haka za ka yi. So idan kun yi, yana raba ka ne da Alkur'ani gaba ɗayansa. Wannan ya zo cikin Suratul Furqan a aya ta 7. Yana daga cikin korafin da kafirai suka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Allah ya kare shi ya ba da amsa. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Kafiran Maka suka ce wannan wani irin manzo kenan, yana cin abinci kuma yana yawo kasuwanni. Kun ga Allah ya tabbatar annabi yana yawo a ina? Kasuwanni. Manzon Allah yana yawo a kasuwanni. Laula unzila ilaihi malakun fayakunu ma'ahu nazira. Allah da kansa ya ba su amsa. Wannan ya zo a aya ta 7, amma Allah sai ya kyala amsar sai da ya kai aya ta 20, sannan sai Allah ya ba su amsa. Ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba kai ba manzannin da muka aiko kafin kai, illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaqi. Duk manzannin suna cin abinci kuma suna yawo a kasuwanni. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Allah ya ce to amma mun saka sashi ga sashi fitina ne. Saboda haka kafirai suna zama fitina ga manzon Allah, shi ma manzon Allah ya zama fitina gare su. Abinda ake fata shine mutum ya zama mai haƙuri. Rayuwar duniya haƙuri ne. Allah ke gaya ma annabi kai haƙuri, amma duk wannan babu wani sabo a ciki. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci. Abinda zai gwada maka albarkar gaskiya ta mu'amala, dalilin da ya sa Khadija ta auri manzon Allah kenan, saboda gaskiyar manzon Allah ta wajen mu'amala. Da ta auri manzon Allah, duk mutumin da ya hidima ga addinin musulunci a bayan Khadija ne, saboda dukiyarta gaba ɗaya sai da ta ƙare ta wajen taimakon yaɗuwar musulunci. Tana ƙarfafa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun farko idan manzon Allah ɗan kasuwa ne mai damfara, Allah ya kare shi. Da a ce yana da mugun hali, ba yadda za a yi Khadija ta yi sha'awarsa. Ka lura da wannan. Saboda haka yasa kasuwanci ya yi tasiri a rayukan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi tarihi za ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, dukkan su 'yan kasuwa ne. Yabi'una wa yashtarun wa yazhabuna ila al-aswaq. Dukkan su suna shiga kasuwanni ana harkoki da su. Yatakassabuna bi aidihim wa lam yakun zalika naqsan fi dinihim. Ba wannan bai sa ya zama na ƙasa gare su ba. A ce ga Abubakar, Sayyidina Abubakar ya shiga kasuwa, ga Sayyidina Umar ya shiga kasuwa, wanda dukkansu suna shugabancin sannan kuma suna da sana'arsu. La bi kaunihim qudwa, kasancewar jagorori ne bai raba su da ainihin kulawa da waɗannan abubuwan da Allah ya halatta ba. Saboda in kai tunani, duk abin da Allah ya halatta shi a Ƙur'ani to akwai albarka a ɓoye. In baka sani ba ya kamata ka farka. Duk abin da Allah ya ce wannan halal ne, to akwai wata albarka da take ɓoye, sai wanda ya shiga wannan abin zai gane. Saboda haka ba su yi wasa ba.
Bal hum afdalul umma ba'da nabi. Idan ana maganar wa yafi daraja, ai ba kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Abinda Allah ya aibanta ba kasuwanci ba ne. Menene Allah ya aibanta? Shine wanda zai yi watsi da hukuncin Allah, ba kasuwancin ba. Shi kansa kasuwancin yana da albarka, amma wanda kasuwancin zai raba shi da Allah, kaga kenan wannan kasuwancin baya bin hukuncin Allah da sunnar Manzon Allah, to shine wanda ke da laifi, wanda Allah ya faɗa da kansa a Suratul Nur aya ta 37, ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillah. Yana yabon mutanen ƙwarai, ya ce su ne mutanen da fatauci da saye da sayarwa baya raba su da zikirin Allah. Ya kamata mu lura da wannan. Mutanen da fatauci da saye da sayarwa baya raba su da hukuncin Allah, zikirin Allah, wa iqami salati, da tsayi da sallah, wa ita'i zakati, da ba da zakka. Yan kasuwa nawa ne za a kira sallah ya dan kulle shagon, asara zai yi. Da ina sallar ma ba za a yi jam'in da shi ba. Kasuwancin bai raba su da zikirin Allah, wa iqami salati wa ita'i zakati. Dan kasuwa nawa ne bai ba da zakkan gaba ɗaya? Su kaga kasuwancinsa ya zama yana kan tafarki na shaidan, ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba. To waɗannan abubuwa da za su raba ka da hukuncin Allah shine Allah ya hana, ba kasuwancin shi kansa ba. Allah maɗaukaki ya ce ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Me ke sa 'yan kasuwa su zama masu tsoron Allah? Saboda suna tsoron wani yini wanda zukata da idanu suke kaduwa a dalilinsa. Allah ka tsare mu daga sharrin wannan yini. Saboda a ranar kiyama yanda kake ganin idan mutum na rawa, haka zuciyarsa take kadawa don tashin hankali. Ta taƙallabu fihi alqulubu wal absar. Nan a duniya ido ne kawai kaga yana kadawa idan an shiga razana, amma a lahira zuciyar ma kadawa take. Shine Allah ya ce li yajziyahumullahu ahsana ma amilu. Allah ya yi alkawari duk 'yan kasuwan da kasuwancinsu bai raba su da Allah da manzo ba, to Allah zai saka musu mafi kyan abin da suka aikata. Wa yazidahum min fadlihi, kuma Allah zai musu ƙari daga falalarsa a nan duniya zuwa lahira. Shine Allah ya ce ai bin dokar Allah kana ɗauka shine zai sa kasuwancin ka ya lalace. Me Allah ya ce ƙarshe? Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Ai ba daga kasuwanci ake samun arziki ba, arzikin yana wajen Allah. Shi kasuwanci sababi ne, amma arzikin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake bayarwa. Don haka yasa in ka dubi tarihin musulunci kai ka sani annabawan Allah sun yi harkar kasuwanci, sannan manyan sahabbai sun yi kasuwanci. Wannan daga hakan kurum ya isa mutum ya gane cewa kasuwanci abu ne mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. النبي صلى الله عليه وسلم mutum ya riƙa la'akari da hanyar samun shi, wanda ya zo cikin hadisai da dama kamar hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Babu wani mutum wanda zai ci abinci mai alkhairi mai albarka kamar mutumin da ya ci abinci ta hanyar abin da hannunsa ya aikata, dalilin haka ya ciyar da kansa. Wanda yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu mu kasance masu dogaro da kawunanmu. Kaga dai hanyoyin samu suna da yawa, ai wani zai iya baka, amma duk da haka manzon Allah ya ce hanya mafi alkhairi gare ka shine hanyar da hannunka shi ya samar maka. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam, sai manzon Allah ya yi wani misali, wannan misalin sai masana suka gane. Manzon Allah ya ce Annabi Dawud kana ya akulu min amali yadihi, yana cin abinci ne ta dalilin abin da hannunsa ya aikata.
Me yasa Annabi ya kawo misali da Annabi Dawud? Annabawa da yawa, Annabi Dawud baya ma cikin ulul azmi ai, amma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da shi. Me yasa? Shine malamai suka gano hikimar hadisin. Yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Buyu, babu kasbir rajuli wa amalihi biyadihi. Wannan yasa Imam Bukhari yayi babi musamman, albarkar kai aiki da hannunka, kai aiki da hannunka ka samu abinci yana da albarka, sai ya babi a kai. Kuma wallahi duk mutumin da ya tunani ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya gaba ɗaya don ɗan adam. Da ya halicce mu sai ya ɗora mu akan doron ƙasa. Da ka tashi zuwa duniya bai baka jari ba, amma ya maka arziki, ya baka idanu, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka yatsu, ya baka ƙafafu, ya baka zuciya da za ka yi tunani. Da ni da kai da su duk haka ne, ko akwai wani da ya bambanta? Babu. Yatsun nan shine manzon Allah ya ba da misali da shi. Ka lura da kyau, duk abin da ka gani a duniya a yau, daga jirgin sama zuwa na ƙasa zuwa mota da gidan da kake zaune, duk abin da ka gani wanda idan ka zai nuna maka, da me aka yi shi? Da yatsu. Har yanzu kenan ɗan adam bai gama ƙirga albarkan yatsunsa ba. Kaga kenan Allah shi ya baka jari ko? Ya baka jarin da har yau ba a ƙure shi ba. To amma saboda lalacewar mutum zaka ga wannan kyauta da Allah ya ma ɗan adam, ya baka idanu, ya baka hannuwa, ya kamar yadda ya ba ma kowa, sai a waye gari mutum ya zauna roƙo yake. Kaga ya ma Allah butulci. Duk abin da kaga an kera a duniya da yatsu ne, kuma yatsun nan guda biyar. Ka dubi na bature ka ƙirga, akwai mai shida, sai dan yana da cindo ko? To kowa haka yake, da bakar fata da farar fata, duk yatsun nan guda ne. Kwakwalwar ma iri ɗaya ce. Saboda haka Allah bai zalunta bayinsa. Ashe Allah shi ya ba ma ɗan adam jarin da ya fi na kowa, tunda har yau ba mu ƙure ni'imar da Allah ya zuba ma yatsunmu ba. Shine manzon Allah da ya tashi misali sai ya ba da misali da Annabi Dawud. Mai hikima? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana cewar ko da kayi mulki irin na Annabi Dawuda, to ka dogara da sana'ar hannunka. Ina muka bar wannan sunna ta manzon Allah? Ka dubi sharhin da malamai suka yi ma wannan hadisi, kamar Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na uku shafi huɗu, shafi na 306, ya ce wa fil hadisi fadlul amali bil yadi, wanda duk hadisin nan yana karantar da mu mutum ya yi ƙoƙarin dogaro da kansa. Takdimu ma yubashiruhu shakhsu bi nafsihi ala ma yubashiruhu bi ghairihi. Wato sana'ar da za ka yi da hannu tafi albarka akan wanda hannunka ba zai iya isa gare shi ba. Me yasa aka ba da misali da Annabi Dawud? An naktisarahu fi aklihi ala ma ya'maluhu bi yadihi. Manzon Allah ya ce kaga Annabi Dawud ya samu mulki da ɗansa Annabi Suleiman, amma Annabi Dawud alaihi salam duk da mulkin da yake yi bai yadda ya ci abinci a gidansa ba ta albashin hukuma, sai ta sana'ar da shi yake yi, in ji manzon Allah. Yanzu misali inda mun ɗauki wannan tsari da an zauna lafiya, amma akasari za ka samu ma'aikaci idanunsa suna ga albashi ne kawai. Don haka yasa da yawa idan mutum ya bar aikin, to idan albashin ya tsaya sai ya shiga wani yanayi. Amma inda a ce tun lokacin da kake da hali, lokacin da kake da ƙarfi, kana cikin hukuma, ka yi makanka tanadi, baka bar noma ba, baka bar sana'o'i ba, ana ta yi, ko da ka bar aiki ba za ka gane wani tasirinsa ba. Wanda shine misalin da manzon Allah ya mana a nan. Haka malamai suke ba da misali da shi, domin shi Annabi Dawud ya kasance halifa. Kaga dai manzannin Allah mafi girma irin su Annabi Musa alaihi salam, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Isa alaihi salam, ulul azmi, da Annabi Muhammad. Waɗannan ba su samu mulki ba, amma Allah sai ya ba da misali da Annabi Dawud a Suratu Sad aya ta 26: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mun sa ka zama shugaba a doron ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Kar ka yadda ka bi son rai. Fayudillaka an sabilillah, son rai zai raba ka da tafarkin Allah. Innal ladina yadilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Saboda haka Annabi Dawud da ya ji wannan kira na Allah, to sai ƙoƙarin tsare kafofi wanda shaidan zai iya isowa gare shi.
Allah ya ce kar ka yadda ka bi son rai, la tattabi'il hawa. Idan Allah zai faɗa ma Annabi Dawud haka, kuma a ɗauki wannan maganar a sa cikin Alƙur'ani, kaga Annabi Dawud ba zai wasa da kafofi na shaidan ba. Kisa Annabi Dawud ya yi mulkin ƙasa, bai ƙyale shaidan ya shigo mar ta hanyar albashinsa ba. Annabi Dawud in za a yi cefane a gida, to sai an tantance wannan abincin da za a ci a gida daga sana'ar shi ne, ba daga ƙarƙashin hukuma ba. Shine malami ya ce wa inna mabtagal akla min tariqil afdala, ba haram ba ne. Ai shugaba yana iya samun albashi, wanda tun daga Sayyiduna Abubakar an tabbatar da haka, babu laifi a ce shugaba yana da wani albashi da za a bashi. Amma shi Annabi Dawud, tun da Allah ya mar gargaɗi, sai ce to hanyoyin samun ai suna da yawa. Akwai hanya ta samu ta wajen hukuma, akwai hanya ta samu ta kasuwanci na. Annabi Dawud sai ya ce na kasuwanci na ya fi albarka, don haka ba zan ciyar da iyali da wancan ba sai wannan. Wannan fa duka karantarwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga hadisin Abu Huraira wanda yake nuna mana ba wai Annabi Dawud kaɗai ba, kowane musulmi haka ake so ya zama. Hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai kuzari, in ji manzon Allah, mumini mai kuzari Allah ya fi son shi kuma ya fi alkhairi akan ragon mumini. Mumini mai kuzari Allah ya fi son shi, sannan ya fi samar da alkhairi ga al'umma akan rago na mumini. Yana nuna cewar ka dage wajen neman halal yana sa ka samu son Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wata hanya mai sauƙi wanda za ka samu son Allah shine ka tirje, ka dage don neman halal. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana mana ga sana'ar da za ka yin ba, sai ya ce wa fi kullin khairun. Abinda ake so da kai, ihris ala ma yanfa'uka. Manzo Allah ya ce ka dage wajen neman abin da zai amfane ka. Don haka ba a kushe ma sana'a. Wanda zai zama ɗan dako ne, yana da ƙarfi da kuzari da yanda zai dogara da ƙarfinsa ya ciyar da kanshi, wallahi Allah yana son shi, in ji manzon Allah. Wanda zai tura ruwa saboda ya ciyar da kansa halal, Allah yana son shi, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa fi kullin khairun. Na'am, da mumini mai kuzari da ragon mumini, wancan dai Allah ya fi son shi, amma wancan ragon ma Allah yana son shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne da alkhairinsa, amma wanda Allah ya fi so, ahabbu ila Allah, shine almu'minul qawi, mumini mai kuzari. Saboda haka wanda zai dage wajen neman halal, kar ka dubi sana'a. Manzon Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Duk sana'ar da ka riƙe, ka riƙa neman taimakon Allah kawai. Allah, ga sana'ar da na riƙe, da ita nake cin abinci, Allah ka taimake ni akan ta. Manzon Allah ya ce wala ta'jaz, kar ka gaza, kar ka dinga duba wani. Domin da yawa mutane kan ce kai, wannan sana'a bata karɓe ka ba, shirka ne. Duk wanda zai ce sana'an nan bata karɓi wani ba, wallahi ya yi shirka, domin camfi ne. Domin duk sana'ar da ka riƙe sababi ne, sababi ko bai ba da arziki. Wa ke ba da arziki? Allah ne. Don haka kar ka yi mamaki mutumin da ke dako a waye gari ya zama multimillionaire, kai kuma da kake da sana'a kware ba kai ba. Saboda haka ba sana'a ke ba wa mutum arziki ba. Daga nan muke kuskure, shine qiyamul jawarihi bil asbabi. A wannan ita ce aqidar sunna, gabarka ta dogara da sababi. Kar ka zauna akan cewa arziki zai zo kawai, ka bi hanyar da za a same ta. To da gaɓuɓɓanka sun dogara da sababi, amma zuciyarka fa, i'timadul qalbi ala musabbibil asbabi. Kaga jikinka ya dogara da sababi, amma zuciyarka ba a son ta dogara da wannan sababi. Zuciyarka ta dogara da wanda ya ƙirƙiro sababi, shine Allah. Saboda ka kai jikinka kana ta dagewa wajen neman halal, amma zuciyarka ta dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyar, kamar yadda muka ce akwai hikima. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, zaka samu akwai hikima a ciki. Kuma mun yi bayanin wasu daga cikin hikimomi da suka shafi albai'u wa shira.
Ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, haka nan shi ma Alhafizul Aini mai sharhin Sahih Bukhari, Umdatul Qari, shekararsa 588 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahma. Shi ma haka ya faɗa, yana mujallar na 17 shafin 225, ya ƙirga albarkar da ake samu ta saye da sayarwa ta kasuwanci. Ya ce fahiya kasiratu, suna da yawan gaske. In aka ce za a ƙirga maka albarkokin da ke cikin harka na kasuwanci, suna da yawa. Ya ce min hattisa umurul ma'ashi wal baqa, hanyoyin samu na al'umma yana ƙara faɗaɗa idan sun shiga harkan kasuwanci. Idan jama'a suna kasuwanci, Allah yana ƙara buɗe kafofi na samu, opportunities suna daɗa buɗuwa ne duk sa'ilin da harkan kasuwanci ya ƙara faɗi. Don haka yasa za ka ga idan mutum yana harka ta kasuwanci, yana da shago ɗaya, to ba abin mamaki ba ne cikin lokaci kaɗan sai ka ga shagunan sun zama biyu, sun zama uku, saboda albarkan da ke sawa ta wannan, ta dalilin abin da kake yi kana amfanar al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wanda Allah ya fi so shine mutumin da wanda ya fi alkhairi shine mutumin da ya fi amfanar mutane. Tunda har kana amfanar mutane, a dalilinka za a samu wani abu a garin. In ba dan kana kasuwancin ba da ba a samu ba. Kaga ka taimaka wa mutanen garin. Shi fa Allah subhanahu wa ta'ala bai raina alkhairi. Saboda haka yasa zaka ga idan mutum yana kasuwanci, nan da nan sai kaga al'amarinsa yayi nisa. Zaka ga mutum yana aikin leburanci, sai ya daɗe bai samu abin da ɗan kasuwa ya samu a rana guda ba, saboda albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi. Ya ce na biyu, itfa'u naril munaza'ati wan nahbi was sariqi wa turri wal khiyanati wal hiyal makruha. Idan har jama'a suka shiga kasuwanci sosai, to zaka ga an magance fitintunu da yawa waɗanda kan shafi al'umma, kamar sace-sace da sauransu. Matukar an shiga kasuwanci, to ana maganin su. Kuma abin da ke faruwa da mu a yau kenan, wanda zaka ga ba mu ɗora yaranmu akan koyon sana'a, sai dai akan su yi karatu kaɗai. Su kuwa salaf suna karantar da yaro tarbiyya da kuma sana'a, domin idan ya tafi ya gama karatun ya dawo, sai zama bai iya sana'a ba. Ana nema mar wurin aiki a ofis, ofisoshin sun cike. To shikenan, bayi da abin yi a gari, sana'ar kuma dama bai iya ta ba. To matsalar da ke faruwa, in ba a dace ba, idan aka samu shedanu, daga nan kuma sai shaye-shaye. Don haka yasa wato wannan malami Alhafizul Aini ya ce idan mutane sun riƙe kasuwanci da kyau, suka haɓaka shi, to yana magance sharri na al'umma mai ɗimbin yawan gaske. Kuma gaskiya ne. Ya ce wa minhu baqa'u nizamil ma'ashi wa baqa'ul alam. Ta dalilin faɗaɗa harka ta kasuwanci, wato ana samun tsari na rayuwa da zaman lafiya da kuma tabbatar ita kanta duniya ɗin. Li'anna al-muhtaja yamilu ila ma fi yadi ghairihi, fa bi ghairi al-mu'amala yufdi ila tanaquli wa tanazu'i wa fana'il alam. In ba ta hanyar kasuwanci ba, ba yanda za a yi mallakar wani ya zama naka. In ka nema, ƙarshen ta sai dai a yi faɗa, wanda kaga kuma nema ta wannan baya wucewa ta sata. Shi yasa Allah ya dunkula aya cikin Suratul Baqara, ya dunkula magana a cikin ayar Suratul Baqara, aya ta 275, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta cinikayya, ya haramta riba. Da ya halatta cinikayya, sai ya zuba masa albarka. Da ya haramta riba, sai ya ɗebe mar albarka. In ka dawo ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annan nabiyya bu'itha wan nasu yata'amalun. Tun kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad, mutane suna mu'amala daban-daban na kasuwanci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa aqarrahum alai, sai manzon Allah ya tabbatar da su. Manzon Allah bai ce ku daina kasuwanci ba. Maimakon haka, shi da kansa manzon Allah ya shiga, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka akwai hikima mai yawan gaske ta sashin halatta kasuwanci gare mu. Al-Imam Al-Hattab mai littafin Mawahibul Jalil, shekarunsa 489 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama, a littafinsa Mawahibul Jalil, mujallar na 4, shafi na 221, ya ce babul bai'i mimma ya ta'ayyanu al-ihtimamu bi ma'rifati ahkamihi. Ya za mu yi mu samu albarkan ciniki?
Al-Imam al-Hattab ya ce to dole sai mun nemi sani, ba wai kasuwancin ne kadai yake ba da albarkan ba, sai an tsara dokokinsa kafin a samu albarka. La ya khalu mukallafun galiban min bai'in aw shira. Kusan kowane musulmi dole sai ya saya ko ya sayar. Yace saboda haka duk musulmi fa yajibu an ya'lama hukumallahi fi zalika qabla talabbus bihi. Duk musulmi zai saya ko ya sayar. To a ka'idar musulunci ko an Allah ya hukunta, ya yi hukunci game da saye da sayarwa. Don haka wajibi ne ka san dokar da Allah ya wajen saya da kuma sayarwa. Rashin sanin haka yasa yanzu kaga mutane sun yi kundun bala, ana shiga harkoki har ta intanet, har matan aure ana ta kulla ciniki, ba ma tunanin cewa cinikin nan yana da wata doka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ana ganin kana da damar kai kowane irin ciniki, alhali kuma wannan cinikin a dalilin rashin bin dokan Allah yana jawo musiba ga al'umma. Sai ce kaga albai'u wan nikahu, kaga aure kulla shi ake ko? Yace kaga ciniki kulla shi ake, aqdani. To duk abin da za a kulla shi to Allah ya mar doka. Dalilin da yasa Allah ya sa a kulla ciniki, a kulla aure, ya ta'allaku bihi ma qiwamul alam, domin tabbatan duniyar sai an kulla. In ba a kulla ba, duniya ba za ta tabbata ba. Shi yasa kaga aure yake da dokoki, sai an haɗu an kulla. Me dalili? Domin in ba dan kulla auren da ake ba, da yanzu mun kare, saboda yaƙi za a yi ta yi. Amma sai shari'a ta fito da dokoki, ga yadda za ka samu mata, idan ka samu sai an samu waliyi, sai ka ba da sadaki, a tara mutane, to daga yau kun sani wane ya auri wanci. Kaga wani baya taba zuwa gurin ta kenan. Kaga kenan an kulla wani wuri an ɗaure, don haka wannan fitina ba za ta zo ta gefen ba, sai dai in an samu kasurgumin shaidani wanda zai nemi matar aure. Amma yana da wahalan gaske, hatta ga kafirai idan aka ce wannan matar aure ne, to zaka ga ba kowane shaidani ke tunkararta ba. Saboda haka Imam al-Khattab ya ce duk abin da ka ji shari'a ta ce a kulla, to duniyar gaba ɗaya ta tsaya ne saboda shi. Idan ka warware shi, duniya ba za ta zauna ba. Haka ciniki yake, kulla shi ake. Don haka idan har baka bi ka'idarsa ba, to babu zaman lafiya. Ya ce saboda haka lam yatruku suda, shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniya ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya ce duk duniyan nan na yi ta ne domin ku yan adam, in ji Allah. Sai ce to sai ka ɗauka Allah ya kyala duniyan mu yi yadda muka ga dama? Lam yatrukhu sudan, ya tasarrafu kaifa sha'a bi ikhtiyarihi ila akhirih. Ba wai da aka ce an maka duniyar, an yi duniya don ɗan adam, saboda haka ɗan adam ya yi abin da ya ga dama ba. Sai Allah ya tsara dokoki, ga yadda za a yi aure, ga yadda za a yi ciniki, ga yadda za a yi mu'amala. Sai Allah ya tsatsara, saboda wannan tsarin shi zai tabbatar da daɗin duniya. Fa yajibu ala kulli wahidin an yata'allama minhu ma yahtaju ilai. Wato wannan abin sha'awa a nan shine su sahabban manzon Allah sun riga sun san haka. In ka dubi tarihin Sayyidina Umar, hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 487. Sayyidina Umar doka yayi a lokacin yana halifa: la yattajiru fi suqina illa man faquha. Kada wani ya shiga kasuwar mu yayi kasuwanci sai wanda ke da fahimta. Doka ne. Ka sai ka ce za ka yi kasuwanci a zamanin sai na Umar baka da ilimin kasuwanci, ba zai yiwu ba. Shi ne cewa illa a kalar riba, in ko jahili ne to dole sai ya ci riba. To a wancan zamanin ma kenan, domin a zamanin Sayyiduna Umar musulmai su ya su suke harkan kasuwanci. Kafirai kan kawo kaya daga Turai, yankin Syria, amma ba su da yawa kafiran. Amma in ka lura da yanzu yadda duniya ta zama wuri guda, kasuwancin da ake Amurka ya shigo nan, kasuwancin da zamanin manzon Allah ba a san shi ba. Wallahi za ka ƙirga nau'in kasuwanci sun fi 50 a yau wanda babu su a fikihu. Duk littafin fikihu da ka duba babu shi, saboda littafin fikihu an tsara ne akan yanayin kasuwancin da aka sani a zamanin da. Yanzu kuwa da duniya ta haɗe, kasuwancin Chinese ya zo Najeriya, kasuwancin mutanen London ya zo Najeriya, Kasuwancin mutanen Amurka ya zo Najeriya, kuma galibin ƙasashen nan kafirai ne. Saboda haka sai muka tsunduma aka dinga harkan, ba a ma tunanin akwai rariya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Wannan yana cikin Kitabut Tamhid na Ibnu Abdul Barri, mujallal na 2, shafi na 247. Hakanan Kitabul Mawsu'atul Fiqhiyya yana mujallal na 22, shafi na 53. Abinda aka ce, Sayyiduna Umar yadribu man wajadahu fi suqi wa huwa la ya'rifu ahkam al-bai'i wa shira. Zamanin Sayyiduna Umar, idan aka same ka a kasuwa kana jahili kana kasuwanci, to zaka sha duka. Wanda ya zo cikin Fiqhu Tajiril Muslim, yana shafi na 12. In ka dubi littafin Ibnu Nujaym al-Hanafi, ana kiransa al-Baharur Ra'iq, shekararsa 473 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama, yana mujallar na 5, shafi na 283, ya ce wa kana tujjaru fil qadim, yana ba mu labari, yana magana akan kasuwanci ne. Wannan malami littafinsa yana mazhabar al-Imam Abu Hanifa, amma duk mazhabar musulunci magana guda ce. Babu wata mazhaba na musulunci da zaka ga an ce kasuwanci ana yin sa da jahilci, dole sai an nemi ilimi. To shine yana magana akan muhimmancin ilimi kafin mutum ya kutsa wata harka ta kasuwanci, ka yi bincike. Ya ce wa kana tujaru fil qadim, a zamanin da, kamar zamanin sahabbai zuwa ga tabi'ai da salaf, idan 'yan kasuwa da su yi tafiya, idza safaru istashabu ma'ahum faqiha. Idan ba malami a cikinsu, to sai su nemi malami a garin su ce, don Allah malam, za mu yi tafiya, za mu je kasuwa kaza, don Allah zo mu je. Da malami za a tafi kasuwar. Yarji'una ilai. Me dalilin tafiya da malamin? Kamar reference ne. Malamin idan an je garin yana zauren, yana ɗakin da aka aje shi, amma da zaran ɗan kasuwa wani ya taho zai yi kasuwanci, sai ga abin akwai wuru-wuru, sai rugo ya samu malam ya ce, to ga wata gaba, wannan ko anya ta dace da shari'ar Allah? Sai malam ya ce a batta. Aikin malamin kenan. Yanzu a wannan zamani ya za a yi haka? Ka buga waya ma ka tambayi malamin ba yi. Da yawa sun shiga harka ta haramun ta intanet, wallahi ba su ma sani ba. Wasu ma da gangan suke, in ka ce haram ne ma ba za a bari ba. Allah ka tsare mana imani. Wanda al-Imam al-Ghazali a littafin sa Ihya Ulumuddin, in ka duba mujallar na farko, shafi na 34, al-Imam al-Ghazali ya ce kullu abdin huwa fi majara ahwalihi fi yawmihi wa lailatihi la yakhlu min waqa'i'a fi ibadatihi wa mu'amalatihi an tajaddudi lawazim alayhi. Duk mutumin da ka gani tsakanin yini da dare, to fa a kullum yana shiga harkar da dole sai ya yi tambaya. Duk wanda ka gani a mu'amalar ka ta yau da gobe, ka ringa sa lissafi, ba komai kake yi wanda ka san hukuncinsa ba. To duk abin da kaga za ka yi shi ba ka san hukunci ba, al-Imam al-Ghazali ya ce fayalzamuhu su'alu an kulli ma yaqa'u lahu minan nawadiri. Duk wani bakon abu da ya shigo maka wanda baka san shi ba. Na yanzu kasuwanci nawa ne suka shigo Najeriya wanda ba a sani ba? Domin su cryptocurrency ɗin nan, su Bitcoin sun shigo, mutane sun tsunduma, yaya abin yake ba mai tambaya. In dai za a samu kuɗi shikenan, falillahi alhamdu. Ya ce wajibi ne ka yi bincike. Wa yalzamuhu al-mubadara ila ta'allumi ma yatawaqqa'u wuqu'ahu anil qurbi galiban. Abinda ma bai shigo ba, idan ka ji labarin ga wani sabon kasuwanci ya fito a wata ƙasa, to inda hali, al-Imam al-Ghazali ya ce fara bincike kafin abin ya zo. Dalili, saboda ita duniya wurin jarabawa ce. Ranar da Allah zai buge ka baka ma sani ba, babu wanda ya sani. Kana iya tashi da safe lafiyayye, alhali da yamma an rubuta sunanka cikin matattu, kuma da zaran ka mutu an gama. Wallahi lokacin da mutum zai gyara shi ne kaɗai duniya, da ka mutu magana ta ƙare, babu uzuri da ɗan adam zai ba ma Allah. Allah ka tsare mu. Wanda in ka dubi al-Mawsu'atul Fiqhiyya, mujallal na 30, shafi na 293, Ibnu Abidin shi ma haka ya faɗa, ya ce fardun ala kulli mukallifin wa mukallifa, ala kulli mukallafin wa mukallafa, farilla ne ga kowane baligi, namiji ko mace, ba'da ta'allumihi ilma ad-din wal hidaya, bayan ka riga ka san ilimin addini, ka samu shari'a, ka fahimci me sunnar Manzon Allah, to.
To ba gama ba. Ta'allumu ilmi wudu, sai ka nemi sanin ya ake alwala, wal ghusl, ya ake wanka, was salati, ya ake sallah, was saumi, ya ake azumi, wa ilmi zakati liman lahu nisabun. Idan kana da dukiyar da ta kai zakka, to sanin nisabi ya zama dole a kanka. Wanda ba shi da dukiya, wannan ba za a ce gefen zakka ba ruwan shi da ita. Wal hajju liman wajaba alaihi. Idan har kana da dukiyar da ta kai kai hajji, to kai ma ilimin hajji ya zama dole a kanka. Wanda ba ya da guziri, shi wannan ilimin ba dole ba ne a kansa. Ya ce wal buyu'u ala tujjari. Duk wanda ya riƙi kasuwanci a matsayin sana'a, to ilimin kasuwanci dole ne a kansa. Me dalili? Liyahtarizu an shubuhati wal makruhati fi sa'irin mu'amalati. Saboda da ilimi ne kawai mutum zai samu kariya game da shubuha. Shubuha ita ce abin da za ta zo ma kama da halal da haram, rikita rikita, ka kasa ganewa. To da ilimi mutum zai iya kare kansa daga shubuha da abin da shari'a ta karhanta. Wa kaza ahlul hirf, sannan ahlul hirfi, ba ma kasuwanci ba, duk wata sana'ar da kake wajibi ne ka nemi ilimin Allah a kanta. Wa kullu man ishtagala bi shay'in yufradu alaihi ilmu. Duk abin da ka shagalta da shi, to wajibi ne ka samu ilimi game da wannan abin. Wa hukmuhu liyamtani'a anil harami fihi. Saboda shi shaidan ba zai bar mu ba. Duk sana'ar da muke, to fa sai shaidan yayi ƙoƙarin shiga, ya ga cewar ya raba mu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na shida, wato shine mu gane kamar yadda Allah ya mana bayani, annabawa sun yi kasuwanci. To ba wai kasuwanci kaɗai ba ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana hanyoyin samun ba ta gefe ɗaya ba ne. Annabawa sun yi sana'o'i daban-daban, sana'o'i daban-daban, wanda shi ke nuna maka arzikin na Allah bai ta'allaka da sana'ar ba. Akwai hadisin al-Imam Muslim, inda yana musamman al-Imam Muslim ya yi babi akan falalan Annabi Zakariya alaihi salam. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira, hadisi na 2379, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Zakariya najjaran, Annabi Zakariya kafinta ne, kafinta ne. So idan aka ce yayi kafinta, sana'a ce. Annabin Allah yayi hanyar samu, kamar da manzo Allah ya faɗa, ihris ala ma yanfa'uka, ka dai dage ka tirje wajen neman abin da zai amfane ka. Ba wai akwai wata sana'a ayyananniya da za a ce ita ce za ta sa ka yi kuɗi ba. Babu tunanin ma wannan sana'ar ita za ta sa ka yi kuɗi, babban laifi ne, saboda babu mai azurtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Jami'ul makasib fiha khairu. Duk wata sana'a da ka sani akwai alheri a cikinta, in dai sana'an nan shari'a ta halatta. To idan ma ka ɗauka ai kafintiri, misali Annabi Dawud ya yi ƙira, Annabi Zakariya ya yi kafintiri, ya ce a to ba lebura, akwai leburori. Manzannin Allah sun yi leburanci. Kaga leburanci shine a ɗauke ka kai aiki a biya ka. Za ka ɗauka abu ne na ƙasƙanci, inda akwai ƙasƙanci a tare da shi da annabawa ba su yi ba. Saboda haka hatta wanda shi ake cewa al'ijara, yu'jaruna anfusahum, kama ja'a tafsiluhu, wanda in ka dubi Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibnu Rajab ya yi magana a kai filla filla, yana mujallar na 2 shafi na 505. Akwai hadisin al-Imam Bukhari, yana Kitabul Ijara, babu ra'ayil ganami ala qararita, hadisi biyu, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'asallahu nabiyan illa ra'al ganama. Allah bai taɓa aiko annabi ba sai ya yi kiwon awakai. Ba a taɓa yi ba, in ji manzon Allah. Ma ba'asallahu nabiyan, ba ma mursalan ba, rasulan ba, aka ce nabiyan illa ra'al ganama. Babu annabin da Allah ya taɓa turowa face sai da ya kiwon awakai. A nan lokacin sahabbai suka ce wa anta, hadda ka ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce na'am, hadda ni. Manzo Allah ya ce kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka. Ina yaro mutanen Makka ke bani sulalla, ina zuwa ina musu kiwo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga leburanci kenan, ya je ya kiwo a biya shi. Sulalla za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiwo a biya shi lada. Kaga ashe kenan ita sana'a abin da ka dogara da ita ba abin rainawa ba ne. In ka dubi sharhin wannan hadisin cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya yi magana sosai, yana mujallar na 4 shafi na 42 da kuma shafin 441. Qala ulama, me yasa duka annabawa sun yi kiwo, amma ba duka annabawa suka zama kafintoci ba, ba duka annabawa suka zama makera ba, amma duka annabawa sun yi kiwo? Wannan hikimar Allah ce. Wato hikimar ita ce, ana so a hore su nan gaba za su yi kiwon mutane, to su fara kiwon dabbobi tukuna. Saboda haka wannan ba gefen sana'a ba ne, kiwon da suka yin yana wajen horonsu ne musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Shine Ibn Hajar ya ce in ka lura, wato dabbobin ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana awakai ne. Kiwon awakai ya fi wahalan gaske akan kiwon raƙuma da shanu. Ya ba da misalai da dama, ya ce saboda akuya nan da nan ɗaya za ta yi dama, ka ruga wannan ta yi gabas, amma raƙuma da shanu za ga zai yi wuya su gudu take lokaci guda. Saboda haka ba ka da hutu in kana kiwon awakai. Sannan kuma na biyu, ba duk ɓarawo ne ke tunkarar mai raƙuma da mai shanu ba, amma in kana da awakai da yawa, ɓarawo na iya ɗauke guda ya tafi baka ma sani ba. Sannan dabbobin daji za su far maka, don haka baka da hutu. Wato wannan hikima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Idan har annabawa za su iya kiwon awakai, to nan gaba kiwon mutane zai zama abu mai sauƙi gare su. Saboda haka in ka dubi tarihin manzanni, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ga rashin hankalin da aka yi ta yi mishi, kai ba za ka iya haƙuri ba, amma manzon Allah sai ka ga ya share, saboda dama ya samu tireni tuntuni. Abu na ƙarshe wato shine afdalul makasib. Babu shakka bayani ya zo daga manzon Allah, akwai sana'ar da tafi kowace. An samu bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da dai duka sana'o'i suna da albarka. Akwai hadisin Rifa'atu bin Rafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya, ayyul kasbi atyab, wace sana'a tafi kyau? Sai manzon Allah ya ce amalur rajuli biyadihi, mutum ya yi aiki da hannunsa na farko, wa kullu bai'in mabrur, sai kuma ciniki na kirki, ciniki na ƙwarai. Kaga ya nuna cewa kasuwanci ya biyo bayan sana'a, abinda za ka yi da hannunka, to wannan shine ya fi albarka. Me yake biyo bayansa? Kasuwanci. Wanda ya samu hadisin manzon Allah. Hadisin ya taho da wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sa'id bin Umair al-Ansari ya ce kasbur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Kaga duk da yana nuna cewa sana'ar da kai da hannunka, wannan shine yafi albarka, wanda kuma ba shi muka fi so ba. Idan aka ce da hannunka, kamar mutum ne ya ɗauki kaya a kansa, ya yi ƙoƙari. Kamar mutum ne ya tura ruwa ya je ya sayar, ai kaga ba irin wannan muke so ba. Ka fi son kuɗi, abin da zai kawo kuɗi ba wahala ba. Mutum ya ɗauki fatanya ya tafi gona da hannunsa ya yi, ko da a ce ya yi amfani da kuɗi wurin noman, ba a rasa lokacin da za a ce ya je gonan da kansa ai. Saboda haka kamar kayi ne da hannunka, duk abin da za ka yi shi da hannunka, manzon Allah ya ce ya fi albarka. Kuma in ka lura yau ƙasar arewa da za a dawo a raya wannan sunnar ta manzon Allah, wallahi baƙin talaucin da ake fama da shi da ya wuce. Ga ƙasar nan a zube, ga ƙasa nan tana buƙatar a noma, amma ba mai tunanin a tafi. Muna tunanin ya za a yi mu samu kuɗi nan da nan. Saboda haka ba maganar a ɗau fatanya a noma ba ne. Kuma ƙasashen duniya sun gane albarkan noman. Yau da za a raya abin da ya shafi gona kamar yadda gwamnati ke ƙoƙari, jama'a kuma su ba da haɗin kai, wallahi za ka ga cikin sauƙi yadda Allah zai wadata mutane. Wannan ya zo ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan duk wata amsa ta rayuwa tana cikin hadisin manzon Allah, sai dai kawai in ba mu koma ba ko mun yi watsi da shi da gangan. Amma in ka dubi hadisan manzon Allah za ka ga amsa game da bukatocinmu da muke ciki a yau da kullum. Akwai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kasabar rajulu kasban atyaba min amal yadihi. Dan adam bai taɓa yin wata sana'ar da tafi albarka irin abin da hannunsa ya bashi ba. Manzon Allah ya ce bai taɓa yi ba. In dai ana neman albarka, to abin da hannunka zai samar maka ya fi komi. Yanzu kaga dalilin gonaki ana iya kafa kamfuna, wanda kafa kamfani shi ma aikin hannu ne.
Saboda idan an kafa kamfanin, ma'aikata za a ɗiba, kuma da hannu za su yi aiki. Sannan noman ya samar da kamfanin, kaga kenan mutane nawa za su samu aiki. Shi yasa manzon Allah ya ce babu sana'ar da ɗan adam zai yi wanda tafi albarka irin abin da hannunsa ya mishi. Manzon Allah ya ce wa ma anfaqa rajulu ala nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa khadimihi fa huwa sadaqa. Kuma duk abin da kai, ka ciyar da kanka, ka ciyar da matarka, ka ciyar da yaranka, manzon Allah ya ce kowannen su yana matsayin sadaka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan gwaninta ne ka iya ciyar da kanka ma. Ai mutane sun kasa yadda za su ciyar da kawunansu, shi yasa ake samun fasadi. So mutane idan za su iya ciyar da kawunansu, kuma can wajen Allah an rubuta lada. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5660. Akwai riwayar kuma da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala rajulun ta'aman qattu ahalla min amali yadihi. Babu mutumin da ya ci wani abinci wanda halalcinsa ya fi albarka akan abin da mutum ya aikata da hannunsa. So kenan halal tana da yawa, amma ko a halal, in ji Annabi, babu halal ɗin da ta fi sana'ar da kai da hannu, babu halal ɗin da ta fi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya na hadisin Aisha, yana Sunan Ibn Majah, yana babul hafi alal makasib. Al-Imam Ibn Majah sunan babin da yayi, an kwadaitar da mu mu riƙi sana'o'i. Hadisin Aisha, manzo Allah ya ce inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi. Mafi tsafta abin da ɗan adam zai iya ci a rayuwarsa to shine dukiyar da ya samu ta aikin da shi ya yi da kansa. Wannan ma hadisin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 626, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2203. Akwai riwaya da ta zo, su ila Rasulullah, an tambayi manzon Allah, ayyul kasbi atyabu aw afdalu? Sai manzon Allah ya ce amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Wanda wannan hadisi da muke karantawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da sana'ar da tafi albarka ita ce wanda aka yi da hannu. Wanda aka yi da hannun nan yana iya zama noma, domin an samu hadisin Anas, manzon Allah ya ce ma min muslimin ya garisu garsan aw ya zara'u zar'an, da zaran kayi shuka ko kayi dashi, fa ya'kulu minhu tayrun, tsuntsu in ya ci, aw insanun, ko wani mutum, ko da barawo ne, aw bahimatun, ko wata dabba, illa kana lahu bihi sadaka. Duk abin da ka dasa ko ka noma ba asara. Amma za ka ga mutane har tarko yake sawa yana kama dabbobi da tsuntsaye. Akwai mutumin da na sani duk damina zai sa a yi noma, gonar idan an gama noma ta to sai a rufe ta, bata da ƙofa. Wallahi bata da ƙofa. Wannan gonar ta tsuntsaye ne, saboda haka ba za a yi girbinta ba. Shi neman ladan yake. Wani kuwa zuwa yake yana kafa tarko saboda ma ya kama ɓarawo. Wato duk abin da za ka yi, manzo Allah ya ce idan har an cin ma ba asara ba ne gunka. Saboda haka yasa mutumin da ya yi noma, ladan da yake samu babu wanda ya san yawan shi banda Allah. Hadisin muttafaqun alai, yana Kitabul Muzara'a a Sahih Bukhari, yana Kitabul Musaqati a Sahih Muslim. Sannan wannan ke nuna cewar yanda Annabi ya kasa sana'o'i, na farko manzo Allah ya ce aikin da kai da hannunka. Na biyu sai manzo Allah ya ce to kasuwanci na ƙwarai, kullu bai'in mabrurin, wanda ya nuna maka albarkan kasuwanci. Bai zo number one ba, amma da ya taho ta bayan shi. Sana'ar da za ka yi da hannunka shine gaba. Malamai sun yi ta ƙoƙari su tabbatar da wanne ne abin da ya fi dacewa. In kana duba littafai za ka ga kowa da irin fahimtarsa, amma akwai malamin da ake kiransa Al-Imam Al-Aini, kamar yadda muka ba da misali da shi, yana Umdatul Qari, mujalla na 12, shafin 219, ya ce idza kana kadhalika fayanbaghi an yakhtalifa al-halu fi dhalika bi ikhtilafi hajatin nasi. Idan ana so a san sana'ar da tafi albarka, sai a dubi bukatun mutane. Fa haisu kana nasu muhtajina ila al-aqwati aksar, ƙasar da ya zama jama'a na buƙatar abinci, ana yunwa, sai ya ce to kanat zara'atu afdalu litausi'ati ala nasi. Ƙasar da suke fama da yunwa ba abinci, to in kana neman sanin sana'a mai albarka, ka yi noma a wannan ƙasan. Idan ka yi noma, ladan da za ka samu Allah ɗaya san yawan shi.
Saboda haka wannan ƙasar noma ita ce tafi albarka. Wa haisu kanu muhtajina ila al-matjari linqita'i turuqi, ƙasashen da ya zama kuma wato suna buƙatar kayan masarufi waɗanda ake shigowa da su daga waje, to sai ya zama sun yi ƙaranci. To kaga a nan ɗan kasuwa shine zai fi samun lada, saboda ɗan kasuwa shi zai tafi nemo ya kawo. Kanat tijaratu afdal. Wa haisu kanu muhtajina ila sana'i ashadda. Al-imam al-aini ya ce inda ake buƙatar sana'o'i wanda shine mafi tsanani, kanat sana'atu afdal wa hadha ahsan. Yace to sana'ar tana zama ita ce tafi dacewa ga wurin. So ana la'akari da buƙatar mutane a guri kafin a gane sana'ar da tafi albarka bisa la'akari da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure, kuma Allah ya ba mu albarkan da ake samu a majalisi, ya ba mu rahamar da ake samu, ya ba mu gafarar da ake samu. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wannan ya ce wanda ya biya kuɗin kujeran aikin hajji, amma wannan shekarar ba a samu zuwa aikin ba, amma kuɗin yana hannun hukumar aikin hajji har suka shekara 2, akwai zakka? Babu shakka akwai zakka. Ai koda suna hannun hukumar hajji nashi ne. Wato idan mutum ya aje kuɗi saboda ya yi aure, ya buɗe asusu yana tarawa, idan dai sun kai nisabi duk shekara sai ya ma wannan kuɗin zakka. Wai tunanin cewa zai yi aure ne da wannan kuɗin bai kawar da hukuncin zakkan. Haka mutumin da yake tara kuɗi don ya gina gida, kaga inda ya gama ginin gidan ba za a ce akwai zakka akan gidan zaman shi ba, amma tunda kuɗin ake tarawa, idan wannan kuɗi ya kai nisabi duk shekara sai an mai zakka. Mutumin da ya aje kuɗinsa domin ya yi aikin hajji, bai riga ya je aikin hajji ba, saboda haka wannan kuɗin yana nan a matsayin mallakarsa, duk shekara sai ya masa zakka. Wannan yana cikin fatawa ta Bin Baz, mujallar na 14, shafi na 130. Mai wannan tambayar kuma yana cewa a farfajiyar kiyama ana iya ganin Allah? Babu shakka za a ga Allah. Allah ka sa muna cikin masu ganin shi. Za a ga Allah tun daga filin hisabi har zuwa gidan aljanna. Hadisan manzon Allah sun inganta, hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A filin hisabi muminai kadai za su ga Allah, kuma ganin da muminai za su yi ma Allah a filin hisabi gani ne iri ɗaya, babu bambanci, amma kuma ba a sura ɗaya ba ce. Yanda hadisai suka zo da bayani, Allah zai bayyana ga muminai a surori daban-daban, amma duk muminai sun san shi Allah ne, wanda yana cikin ƙarƙashin fassaran ayoyi na Alƙur'ani waɗanda aka yi waɗanda ke ishara da cewar za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi. In ka dubi ƙarƙashin wannan tafsirin ma za ka gani wasu malamai sun kawo hadisan. Sannan akwai littafin Naqabut Ta'sis, mujallal na 3, shafin 223. Akwai kuma Sharhu Kitabi Tauhid, mujallal 2, shafi na 34. Ganin da za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi ba na irin gidan aljanna ba ne. Ganin Allah da za a yi a cikin aljanna shine ganin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ni'imar da tafi kowace ni'ima, hatta aljannar ba ta kai daɗin ganin Allah ba. Allah ka samu na cikin masu ganinka. Sannan akwai mai wannan tambayar, na kasa gane abin da ya rubuta. Ya ce a karatu da ya gabata bayan cewa saboda caɓi ko na kasa gane abin da in dai shi ya rubuta ya san cewa ban iya karantawa ba, zai gane. Sai wannan kuma ya ce kullu bid'atin dalala, muna cewa kowace bid'a bata ce. Hadisin manzon Allah ne, Annabi ne ya faɗa kullu bid'atin dalala. Sai ce ana samun mai kyau kuwa? Wato bid'ar akwai mai kyau? Bid'a gaba ɗaya idan akwai mai kyau ba za a ce bata ba. Ai bata ba wani bata mai kyau ko? Duk bata bata ne, Allah ka raba mu da ita. Amma akwai karamar bid'a, akwai babbar bid'a. Karamar bid'a ita ce ta shafi mu'amala, ta shafi ibada. Ibadar ka ne kawai bid'a ta shafa, ba ta shiga aqida ba. Amma idan bid'a ta shiga aqida to babba ce, tana sa mutum ya zama kafiri.
Allah ya kare mu. Yana fatawar lajina mujalla na 28 shafi na 162. Sai dai karkasa biɗa a matsayin akwai mai kyau, akwai mara kyau, mustahabi da sauransu, wannan kasawan shi ma biɗa ne. A karkasa shi din shi kansa karkasawan biɗa ne, domin shi manzo Allah cewa yayi kullu bid'atin dalala. So ba magana cewa a samu mai kyau, ana son a yi kwaskwarima ga maganar manzon Allah kenan. Babu mai gyara maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu. Wannan ya zo cikin fatawar lajina mujallal na 2 shafi na 462. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.